صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد الهادي البشير النذير وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وصل يا رب على خير الورى من صدحت قمرية على الدرى، محمد والآل والأصحاب والتابعين من أولي الألباب. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan hantsi na yinin Lahadi. Yau muna uku kenan, ina ji, ga watan Jimadal Thani, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447. Kuma kamar yadda dai yan uwa suka yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, na cewa a samu wata haɗuwa da za ta dinga ɗan tuna mana daga ina muke, sannan ina muka dosa, sannan wani irin shiri ya kamata mu yi a inda za mu je mu. A koyaushe yana ɗan burge na a koyaushe a ce mutum ya dinga jaddada wa kansa hadafi, ya dinga dubawa ya gani shi a matsayinsa na musulmi akwai dalilin da ya sa Allah ya halicce shi, sannan wannan halittar da Allah ya yi masa akwai abin da yake so ya yi. Sabanin waɗanda ba musulmai ba, wanda su ba su da irin wannan tunanin. Misali, yanzu idan mutum ya samu wani Bayahude, a nasa tunanin a matsayinsa na Bayahude yana ga su ba su da matsala, tunda yana cikin abin da suke faɗi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi, suna nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴaye ne ga Allah, sannan mu Allah yake so cikin halittu gaba ɗaya. Duk da Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa ya fifita su akan sauran bayi, mai ne zo cikin suratul Ma'ida, cewa Allah subhanahu wataala ya fifita banu Isra'il akan bayi a wancan lokacin. So yanzu da zaka samu bai hude, shi babban abin da yake gabansa shine kawai iya rayuwar da zai yi ya mutu, kai tsaye ya san aljanna zai shiga, bai da wata matsala. Haka yin mutum ya samu Kirista ya tambaye shi yaya ake ciki, ce mai zai yi kawai shi idan dai har ka karɓi Yesu Almasihu a matsayin mai cetonka, to baka da wata matsala, duk abin da zai je ya dawo aljanna za ka shiga, babu wata matsala. In ka tambaye shi mai da mai ake buƙata mutum ya yi, ba zai ce maka addinin nan akwai buƙatar a yi wata wahala ko sallah ko azumi ko sadaka ko wani abu ba. Kawai abin da ake buƙata ka yadda Annabi Isa shine abin bautawa koma bayan Allah subhanahu wataala. In ka samu wannan yaƙinin a gurinsu, to ka je kai ta baccinka. Musulmi shine wanda in yayi imani da Allah subhanahu wata'ala, sannan ya yadda da saƙon da Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da shi, shine ake nuna mai zama bai same shi ba. Za a ce misali ana cikin sanyin nan, mutane suna bacci suna morewa, amma musulmi a daidai lokacin idan aka kira sallar asuba ko idan alfajir yake to aka kira sallah, zai tashi daga wannan baccin saboda ya je yi sallar asuba. Lokacin kamar yadda suke cewa lokaci ne da bacci ya fi daɗi, amma da yake a matsayinmu na musulmai Allah subhanahu wata'ala ya farlanta mana waɗannan sallolin, haka mutum zai kakkaɓe jikinsa ya yaye mayafin ya tashi ya je wannan sallar da Allah ya rubuta mai. Tabbas akwai takura. So amma mutum ba zai gane ko ba zai ji wahalar wannan abun ba ko ya ji takurar ba in ya riga ya san dan me yake yi. Suna cewa da Larabci, man khataba al-hasna La yughrihi al-mahru. Gwargwadon yanda mutum ya san kimar abu, gwargwadon yadda zai ba da lokacinsa da rayuwarsa wajen samun wannan abu. So shi yasa mu a matsayinmu na musulmai muna buƙatar mu dinga jaddadawa kanmu daga ina muke, sannan ina za mu je. Wannan zai dan kwantar mana da hankali, yasa ba za mu damu da duk wahalhalun da ake fuskanta wajen wannan al'amarin ba. Ina nufin na bautawa Allah subhanahu wata'ala. Daga ina muke dai sanannen abu ne, duk musulmi ya san an yi lokacin da babu shi. Kuma yadda Allah ya faɗi a cikin littafin sa, halata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Sai an yi lokacin da ɗan adam babu shi, babu labarinsa. Kamar yanzu 'ya'yan da za a haifa ne nan da shekara 5 ko shekara 10, wasu ma iyayensu yanzu ba su yi aure ba, ballantana a haife su. Ba a san su waye ba, ba a san yaya suke ba, ba a san wace irin rayuwa za su yi ba. So haka dukkan mu aka yi wani lokaci a baya da babu mu, ba labarinmu. Allah subhanahu wataala cikin hikimarsa aka yi abin da aka yi na sabbabawa, aka samu auratayya a tsakani, aka samu hayayyafa, har Allah subhanahu wataala ya yi ga bayinsa sun fito. So mun san dai asali cewa babu mu. Kuma wannan itikadi shi kansa ya saba wa itikadin wasu daga cikin firqat dalla, musamman daga cikin masu yin addinin Buddha. Akwai wani addini da ake yi wanda suna cewa addinin nan shine addini na biyu a duniya a yawan mabiya. So da addinin ya samu goyon bayan ƙasar dandazon jama'ar da suke China da waɗanda suke India, yawanci addinin da suke bi kenan, sannan da wasu sassa na Asia suna bautar Buddha. A tunanin wannan addinin na Buddha shine ɗan adam mu da muke rayuwa ɗin nan ba wai sabi ba ne mu. Asali wasu ne wanda suka rayu a zamuna da suka wuce shekara 100, 200 haka can baya, da suka mutu sai Allah subhanahu wata'ala ya fito da su a yanzu, kamar juyawa suke, suna kiran abin tanasuf. So kawai jujjuyawa ake yanzu. Duk wanda ya mutu a nan garin misali, za a je a haife shi a wani gari kuma duk ya ci gaba da rayuwarsa. Sa'annan idan an haife shi a wani gari, yana yaro ya girma, aka yi abin da aka yi, ya ƙara tsufa ya mutu, to za a yi wani kuma bayan an binne shi taba'an. Shi yasa su ba sa ma binnewa, ƙonawa suke yi. To da sun san ko da an ƙona gangar jikin ba za ta yi amfani ba, za a ƙara zuwa a sa ran a jikin wani gangar jiki ko a jikin wata matar ta haife shi, sannan sai ya ƙara fitowa. So kamar a ce misali yanzu dumu da muke rayuwa a nan gurin, a tunaninsu kafin wannan lokacin ba sunanki misali Aisha ba, an yi ki a wani zamani, kila ma a can misali an haife ki cikin Inyamure ko kuma cikin wasu kabilu haka, sunanki wani abu ne, kila Ngozi sunanki. To da aka yi abin da aka yi, Ngozi ta mutu a can gurin, sai aka zo kuma aka haife ta, yan ta fito nan gurin ana ce da ita Aisha. In ta yi nan ta mutu kuma haka za a je a haife ta a wasu wurare. So wannan itikadin kai tsaye ya saba wa ƙidar musulunci kamar yadda muka sani. Amma mu a wurinmu shine duk ɗan da aka haifa sabo ne fil, wanda duk ya mutu ba zai ƙara tasowa ba, ya mutu kenan, sai lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya so ya tashe shi, idan an busa ƙaho sai ya tashi. So sanin wannan mabda'in, kamar wannan shimfiɗar, san cewa ga daga inda muke, sa'an nan bayan mun sani mu san kuma ina muka dosa. Inda muka dosa gaba ɗayanmu shine rayuwa ta barzakh da kuma 'yan kwanaki da Allah subhanahu wataala ya tsara wa kowanne. Wani ya shekara 50, wani ya shekara 60, wani ya shekara 70, wani ma aslan ba zai kai waɗannan shekarun ba. Wani yana saurayinsa zai mutu, ko tana budurwarta za ta mutu, wata za ta mutu misali lokacin haihuwa, wata za ta mutu da haɗarin mota. Haka haka Allah subhanahu wataala ya tsara wa mutane a ajali. To amma dai mu sani bayan wancan fitowar mun san cewa sai mun mutu. Sannan wannan mutuwar ba ita ce abin tsoro ba. Abin tsoro shine abin da mutum zai tarar bayan wannan mutuwar. Saboda galibi Duk abin da mutum zai shiga na ni'ima ko na uquba ko na tashin hankali bayan mutuwarsa yana da alaƙa da abin da ya jangolo ne kafin wannan mutuwar, wanda dama sunna ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Za a yi haka ne idan haka ta faru. So bayan mutuwar, kamar yadda malamai suke cewa, Ali bin Abi Talib yake cewa abin nan dangane da wannan al'amarin, yake cewa walau kunna idza mitna turikna lakana al-maut rahata kulli hayyin, walakinna idza mitna bu'ithna wa nus'alu ba'daha an kulli shay'in. Yake cewa walau kunna idza mitna turikna, inda za a ce bayan mun mutu za a ƙyale mu. Yanzu misali kamar waɗancan da na muku batu masu addinin Budda, su a wurinsu idan an mutu babu wani hisabi, babu wata azabar kabari, bal ma abin da ake tanasukh ake yi shine ran wannan mutumin da ya mutun za a je a haife shi kuma a wani wuri ya ci gaba da rayuwarsa. Mun gane? Kun ga kenan dai kila a irin wancan tunanin a yanzu haka ma'aiki alaihi salatu wassalam ya fito a cikin wasu mutane ana ta rayuwa da shi, ba a matsayin Muhammad bin Abdullahi ba kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Abdullahi an yi tanasukh ɗinsa. So a nan Ali bin Abi Talib yake cewa inda a ce idan mun mutu za a ƙyale mu, a ce kawai in an mutu shi kenan za a bar mutum, duk bala'in da mutum ya yi a nan duniya an wuce wurin, idan alkhairi ya yi a nan duniya an wuce wurin, ya yi wa kansa ne, ya amfana da abin da ya amfana. Ya ce lakana al-mautu rahata kulli hayy, da mutuwa ta zama hutu wa duk wani mamaci. To amma matsalar mu a matsayin mu na musulmai, abin bai tsaya a nan ba. In an mutu ba a wuce wurin ba, in an mutu a lokacin ma ne aka fara ma abin nan bibiyar abubuwan da mutum ya a wannan rayuwar. Kamar yadda ake nakaltowa daga Uthman ibn Affan alaihi ridwanullahi ta'ala, yake cewa bai taɓa tsayuwa akan wani kabari ba sai abin ya tsorata shi. Har ake tambayar sa ake ce, me yasa kake tsorata idan ka zo ka kan kabari? Yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa innal qabara, yake cewa al-qabru awwalu manazilil akhirah. Yace kabari shine matakin farko a lahira. Yace fa in naja minhu fama ba'dahu aysara minhu. Idan har mutum ya kuɓuta a wannan kabarin, to duk abin da zai biyo bayan kabarin nan lafiya launi, babu wani tashin hankali tattare da shi. Yake cewa fa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashadda minhu. Ce idan kuma kabari bai yi kyau ba, so duk abin da zai biyo bayan kabarin nan tashin hankali ne da yafi na kabarin. So kun ga mu a matsayin mu na musulmai muna da itikadin cewa idan an mutu ba wai an wuce wurin ba ne ba kenan. In an mutu ma a lokacin aka fara ma ta taburzar. Shi yasa wancan bawan Allah yake cewa walakinna idza mitna bu'ithna. Matsalar shine mu musulmai idan mun mutu muna da itikadi, muna da mun kudirce a ranmu cewa za a tashe mu. Yace wa nus'alu ba'daha an kulli shay'in. Kuma daga nan ake tambayar mu, ya aka yi kaza, me ya faru da kaza, me ya faru da kaza. Abin da yasa an taho da mu da wannan tafiyar, so nake magana a matsayin mu na musulmai ya kamata a ce a san mu da seti, saboda mun san daga ina muke, mun san me aka turo mu yi a wannan rayuwa, sannan mun san ina muka dosa. So sanin wannan tafiyar tamu shi zai sa duk mai hankali ya kamata ya kansa guzuri. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake faɗi dan a lokacin da ayoyin aikin hajji ce wa tazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa, ya ce ai guzuri. To kamar gaya mana ake dan iya shekarun da Allah ya tsara mana za mu yi su. Tun zai yi shekara 30, 40, 50, iya abin da ya sauwaka ya yi amfani da wannan damar ya ga ya ɗan yi wa lahirarsa abin da ya kamata a ce ta kuɓuta daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi cikin littafin sai yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha. Yace ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan kowa a cikin ku a matsayin ku na musulmai kowa ya tsaya ya duba ya ga me ya tanada saboda gobe kiyama. So wannan lokacin da muke ciki Har Allah ya ba mu damar muke iya magana, za a yi magana mu saurara mu ji, sannan in mun ji mu fahimta, in Allah ya datar da mu mu aiki da abin da muka ji, wannan shine lokaci mai tsada cikin matakan rayuwa da Allah subhanahu wataala ya mana, kamar yadda ya faɗa cikin littafinsa: kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Wancan mutuwar da aka yi ta farko, ko in ce kafin a busa wa mutum rai da farko, wannan mutum bai ma san me yake ciki ba, ba abin da ya isa yi a kai. Da aka busa mai rai, wanda shine wannan rayuwar da muke ciki yanzu, da ita aka fito, inda na san duka an sani cewa ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ma'aiki alaihi salatu wasallam ya ce ana busa wa mutum rai idan yana cikin mahaifiyarsa in ya kai wata 4, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'i, har zuwa dai ƙarshen hadisin kamar yadda aka sani. So wannan busaran da shi ake fitowa, in an fito za a ɗauke shi, shine mutuwar da mutane ke yi. So bayan wannan mutuwar kuma za a kuma wata rayuwar da babu mutuwa bayan ta ita kuma. Shi yasa har 'yan wuta za su dinga neman su a yi musu wata mutuwar. Allah subhanahu wataala ya ce da su babu wannan. Allah ya ce wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Za su dinga ce su yanzu a yi musu wata mutuwar ta gaba banda wannan mutuwar da suka yi, kamar yadda wani wuri suke cewa a hayta natnataini wa amatta natnataini wa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Ubangiji subhanahu wataala bai karɓi uzurin su ba. So wannan damar dai kamar yadda ake ta nanatawa tun zuwan malam nake so dama shimfiɗa zan yin bashi wurin ya dora in Allah ya so a kai. Amma dai a wannan damar a matsayin mu na musulmai zan so mu dan lura da wasu abubuwa. Na yi batu akan saba wa kiristoci da Yahudawa akan wannan ɓangaren. So da galibi su abin da suke ɗauka a wannan rayuwar, da kayi imani da annabin ko kuma kayi imani da annabi Isa Allah ne, ka tsallake, babu wata matsala, ba za ka yi wani abu na ibada ba, za ka wahala ba. Amma mun san bayan wannan abun akwai ayyuka da ya kamata a yi. Sun ce ciki haka aka samu wanda daga cikin kiristoci yana wata waƙa yana jitu la adri min aina walakinni atait wa laqad absartu qaddami tariqan famashi madait wa sa'abqa sa'iran in shituha am abait. Yace shi dai ya zo bai san daga ina ya zo, la adri min aina, ya ce walakinni atait, amma dai na samu kaina kawai na ganna a duniya. Yace wa absartu qaddami tariqan famashi madait. Wani arne ne balarabi, a kirista balarabi a kaɗan Lebanon, yake cewa da naga hanya a gabana kawai sai na ci gaba da tafiya. Yace wa wasu abqa sa'ira in shi tuha am abait, zan ci gaba da tafiya, na so ko ban so bani, na san zan ci gaba da tafiya. Ko kun ga wannan rudadde ke, bai san daga ina yake ba, bai san ina za shi ba, bai san me yake yi ba, bai san me zo yi a duniya ba. To jama'a, babban abin da aka so aka turo mu duniyan nan mu yi shine mu bauta wa Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ma khalaqnal jinn wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da dan adam ba sai dan su yi mun bauta. A matsayin mu na musulmai, bautan nan kamar yadda muka sani babu wanda zai yi ta kamar yadda ransa ya so. Dole ya zama bautan nan an yi ta akan wani tsari ko kuma akan wani manhaji wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi wa al'umma. Kuma jama'a, duk da ana cewa irin yadda manzo Allah alaihi wasallam ya koyar, ko yadda manzon Allah ya zo da shi, shi fa kansa ma'aiki alaihi salatu wassalam an umarce shi, an kuma lazumta mai cewa ya bi wannan shari'a. Kamar yadda Allah yake gaya wa al'umma ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Haka aka gaya wa shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Allah yake ce da shi ittabi ma unzila ilayka min rabbika la ilaha illa huwa a'rid anil mushrikeen. Kai ma ka bi abin da aka yi maka wahayi. To manzon Allah zai bi, al'umma za su bi. Kenan gaba ɗaya mun yi tarayya a ciki, sai dai ya zamto haskawar da nuna yadda za a yi bautar jira muke ya zamto ma'aiki ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya nuna wa mutane yadda za a yi. Amma ba wai irin abin da yake ba ne kamar a gurin wasu ƙungiyoyi na bid'a, a ce shi babban shehin babu takalifi a kansa, babu wani nauyi a wuyansa, wanda za su yi ibada ko su yi bautar ko kuma su yi muridanci su ne sauran halittu ko sauran mutane mabiya, amma shi babban an riga an ɗauke masa wannan abu. So a addinin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, shugaban tafiya zai yi aiki da abin da aka yi masa wahayi a kai, haka su ma sauran al'umma mabiya za su yi amfani da abin da Aka saukar ma shi shugaban wahayi akan ayi amfani da shi. Ya kamata a yi wannan bautar? Ina ce zan ba malam mahallin, kuma na ga sai kutsawa nake yi. Zan ba shi insha Allah sai ya dora daga wannan gurin. In akwai lokaci la'alla na ɗan yi taliki in ta kama. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa mata masu daraja, muna godiya da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan safiya, wanda ɗan uwa Dr. Shu'aib da ke na zo na samu yana gabatar da wasu kalmomi masu muhimmanci gare mu. Gabanin cewa wani abu akan wannan kalma da dokta ya gabatar, Allah ya saka masa da alkhairi, sannan kuma waɗanda suka shirya wannan taro ko wannan haɗuwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na farko da zan ce shine, ina ma a ce irin wannan haɗuwa za ta dinga maimaituwa ko duk bayan wata 2 ne ko kuma duk bayan wata guda, wanda za a dinga tunatar da juna, a dinga fa'idantar da juna, ko da wasu hukunce-hukuncen ne a dinga ɗauka, saboda la'alla mata ba zai yi wasa musu majalisi kamar irin na maza ba, wanda za a ce ko da yaushe ana musu karatu, ana musu darasi irin na maza. Amma dai inda za a samu lokaci bayan lokaci, a ce ko a wata ne sau ɗaya ana haɗuwa, la'alla za a iya samun wasu fa'idodi masu yawa. Idan na ba da shawara cewa lallai samun irin wannan haɗuwa ɗin alkhairi ne mai girman gaske. A ce in za a ringa samu a wata, wanda ne ya zama kawai abu ne wanda haɗuwa, musamman ma wanda suke kurkusa, wanda za a zo a gabatar da wata kalma akan wani maudu'i mai muhimmanci wanda ya shafi 'yan uwa mata, wanda abin yana da muhimmancin gaske. Wannan dai ba wani abu ba ne in ba iktirahi ne da shawara. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Abu na biyu, na zo na san malam yana magana akan maudu'i mai muhimmanci, yana magana akan maudu'i mai muhimmanci, magana akan abin da ya shafi abubuwa na lahira. Sannan mutum ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki bai halicce shi haka kawai ba ne. Allah bai halicce shi haka kawai ba ne kara zube, wanda ayoyin Alƙur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan bigiran suna da yawa. La'alla malam kafin da zo ya ambaci abubuwa da yawa a irin wannan bigira. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya gaggaya mana cewa ba haka kawai ya halicce mu ba. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba mu halicci sama da ƙasa a banza ba, domin kawai aikin banza. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba mu halicce su don haka ba. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce cewa ma khalaqnahuma illa bil haqq, ba mu halicce su ba sai dan gaskiya, ma'ana sai dan a zo a aiwatar da gaskiya cikin su. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki bai halicce mu haka kawai ba. Kuma ya gabata malam ya karanto mana ayar nan wanda take shahararriya na manufar halittar ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci dan ma'ana aljani da mutum ba, jinsin aljanu da kuma jinsin mutane ba, face sai dan su bauta mana, sai dan su bauta mana, su kadaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, kar su bauta wani tare da Allah. Saboda haka kenan mutum an halicce shi saboda wata manufa mai girma. Mutum yana tafiya ne akan a duniyar nan saboda wata manufa mai girma, zai je zai haɗa da Allah. Ma'ana mutum faɗi tashin da yake yi, ma'ana zuwa ga Allah ƙarshensa zai koma. Saboda haka dole ne mutum ya zama ya shirya. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi.
Ma'ana tashi faɗin da kake yi ga Allah zaka je ka koma. Kuma Allah madaukakin sarki ya tsara maka shari'a, Allah madaukakin sarki ya tsara maka addini wanda idan ka bi ya nuna maka hanya mai kyau ta shari'a, wanda idan ka bi zaka rabauta, idan kuma baka bi ba zaka rabauta, in baka bi ba kuma zaka taɓe, zaka alaka, ƙarshen ka kuma ba zai yi kyau ba. Allah madaukakin sarki ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Saboda haka ko mutum ya gode wa Allah ya kasance cikin wanda Allah madaukakin sarki zai datar da su, ko kuma mutum ya butulce wa Allah, Allah madaukakin sarki sai ya masa hukunci da azaba irin ta waɗanda suka butulce masa. Saboda haka lalle al'amura suna da muhimmanci mutum ya mai da hankali a kai. Rayuwa tana da muhimmanci, kuma dukkan wani abu na mataki na rayuwa mutum Allah madaukakin sarki zai tambaye shi. Hadithi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadithi ne hasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazulu qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yus'al an arba. Ana digadigen bawa ba za su gushe ba daga filin tashin alkiyama sai an tambaye shi game da abubuwa guda huɗu. Za a tambaye ki, za a tambaye ni, za a tambaye su, za a tambaye mu gaba ɗaya game da al'amura guda huɗu masu muhimmanci. Wanda daga cikin wannan tambayoyin da za a yi wa mutum, za a tambaye shi an umrihi fima abla. Za a tambayi mutum game da rayuwarsa, ta yaya ya karar da rayuwarsa. Za a tambayi mutum me akan rayuwarsa gaba ɗaya, a yaya karar da ita. Saboda haka dole ne mutum ya tanadawa kansa amsar da zai bayar a wurin Allah madaukakin sarki idan Allah ya tambaye shi. Za a tambaye ka abubuwa da yawa. Daga cikin abin da za a tambaye ka a cikin abubuwa guda huɗu za a tambaye ka, akwai magana akan rayuwarka, ya karar da ita. Shin ka karar da ita ne a wasa da wasoso da kuma wargi, ko ka karar da ita ne akan bautar Allah madaukakin sarki da sanin addininsa da yin abin da zai amfane ka a duniya da lahira? Idan ka karar da ita a wasa ne da kuma wargi, za ka ji ka gaya wa Allah Maɗaukakin sarki, za ka ba wa Allah Maɗaukakin sarki amsa akan duk wani minti da duk wani sa'a da duk wata daƙiƙa da ka ƙara a rayuwarka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye ka akan ta. Kuma za ka ba wa Allah wannan amsar direct ba tare da wani kwane-kwane ba. Ka ƙarar da rayuwarka tun daga farko har ƙarshe. In ka ba da amsa mai kyau za ka rabauta. Ka ƙarar da ita akan abin da zai amfane ka, ka yi amfani da rayuwarka wajen bautar Allah Maɗaukakin sarki da kyautatawa da yin abin da ya dace, to sai ka rabauta, sai kasance cikin wanda za su rabauta. Idan kai baka yi amfani da rayuwarka akan abin da ya dace ba, ka bata ta a banza da wofi, to nan ma za ka gaya wa Allah Maɗaukakin sarki cewa ga abin da ka yi, ka karar da rayuwarka a shirme. Kuma kamar yadda zo samu dokta yana magana, kabari wani guri ne, wani gida ne na jarrabawa. Kamar yadda ya zo daga athar ɗin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu cewa kabari shine farkon kabari, wannan kabari shine ma'ana farkon, ma'ana in kana so ka tafi lahira to farkon gidan da zaka fara, masaukin farko da zaka fara sauka shine kabari a hanyar tafiya lahira. Yan uwa, mutuwa gaskiya ne, mutuwa gaskiya ne, kuma mutum ba ta buƙatar shaida a zo a ce maka mutuwa. Kowa zai mutu, kuma kowa Allah madaukakin sarki ya riga ya sanya masa lokaci da tun kafin ma a halicce shi Allah ya rubuta lokacin da za a halicce shi, ga kuma iya awanni da kuma kwanaki da shekaru da zai a duniya, ga kuma lokacin da zai koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya gaya mana kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Allah madaukakin sarki a wata aya ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnah wa ilayna turja'un. Ma'ana ƙarshe Allah madaukakin sarki kuma ya gaya mana cewa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Saboda haka wannan rayuwar jarrabawa ne gaba ɗayanta. Duka wannan rayuwar jarrabawa ne gaba ɗayanta, dan Allah ya ga waye ne wanda ya bayyana wanda zai yi aiki mai kyau, wanda aiki na dan Allah, da Kuma wanda zai yi aiki ba mai kyau ba, to kowa zai mutu. Mutuwa kuma ita ce ƙarshen ajalin mutum a nan duniya. Daga mutum ya mutu ya koma ga Allah madaukakin sarki, alƙiyamarsa ta tsaya. Mutum ana cewa tashin kiyama, tashin kiyama yana zuwa da ma'anoni guda biyu. Akwai tashin alkiyama al-kubra, ma'ana babban tashin alkiyama wanda za a tada kowa da kowa domin su tsaya a gaban Allah madaukakin sarki. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da za a tayar da mutane su tsaya domin Allah madaukakin sarki. Wannan rana ce mai girma, rana ce wanda akwai tashin hankali da bala'i a cikinta. Rana ce wanda Allah madaukakin sarki abubuwa da yawa na tashin hankali za su faru. Rana ce wanda za a fitar da mutane daga cikin kaburburansu. Allah zai umarci mala'ika ya yi busa a ƙaho har busa guda biyu. Za a yi busa ta farko wanda suka saura da numfashi a duniya duk kowa ya mutu ya koma ga Allah saboda firgici da tashin hankali. Daga nan kuma sai a yi busa ta biyu, shine faɗin Allah madaukakin sarki, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Za a yi busa ta biyu, kowa zai tashi yana wurjan wurjan domin haɗuwa ga Allah madaukakin sarki, haɗuwa da Allah madaukakin sarki. Kowa zai tashi, za a tashi mutane hufatan uratan. Tashin hankali shine kowa za a tashe shi hufatan, za a tashe shi ba takalmi sannan kuma tsirara. Farkon wanda za a fara tufatarwa a sa masa tufafi shine Annabi Ibrahim alayhi salam, kamar yadda hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a matso da rana, wannan rana tana da zafi saboda nisan da take tsakaninmu da ita, nisan da yake tsakaninmu da ita shi yasa ta zama mana haka, ba ta cutarwa, ba ta cutarwa. Amma za a matso mana ranar da kiyama ta zo, za a matso da ita kusa da kan mutane, za a matso da ita tsakaninta da mutane babu nisa. Saboda haka mutane za su yi ta, ma'ana za su yi ta gasuwa, su yi ta ƙonuwa da zafin rana. Kowa gumin ga gumin wahala, daɗewa da tsayuwa a farfajiyar tashin alƙiyama, ga kuma gumin rana. Wani guminsa zai ƙoƙarin haɗiye shi, wani guminsa iya cibiya. Kowa da irin yadda zai kasance masa gwargwadon aikin sa na gari. Wasu kuma Allah madaukakin sarki ya dhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Wasu kuma Allah madaukakin sarki zai sa su a cikin inuwarsa a ranar da babu inuwarsa inuwarsa. To wannan magana ne ma'ana mu koma mu sani cewa akwai wata babbar tafiya a gare mu. Muna gani mutane suna mutuwa ba sa komawa. Sarki ne, shugaban ƙasa ne, bai daɗe ba ma wani daga cikin shugabannin mu ya rasu. Allah madaukakin sarki ya masa gafara, ya masa rahama. To haka duniya na duk wanda ya zo zai mutu, kuma mutum bai san me zai tarar ba. Abin da ya na kirki shine zai fishe shi, shine zai fitar da shi. Mutum abin da kai shuka shi zaka girba a ranar tashin alƙiyama. Kamar yadda yake gabata shine filin tashin alƙiyama na akwai tashin hankali. To amma ba wannan ba ne shine tashin hankali na farko. Kana mutuwa tun daga lokacin da zaka fara haɗuwa da mala'iku. Lokacin da ka zo zaka mutu, mala'iku za su zo maka. Idan kai mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai, za su zo da likafani daga likafanin gidan aljanna, da shi za su karɓi ranka. Mala'ikan mutuwa zai zo shi ya yi maka magana. Mala'ikan mutuwa zai zo ya yi maka magana. Tun kafin aje ko ina, anan za a nuna maka kana duniyar baka fita ba, za a ce maka gafa gafa masaukinka a cikin gidan wuta. Idan da baka bauta wa Allah ba, baka yi abin da ya dace ba, to fa ga inda zaka tafi. Sannan kuma mala'ika za a nuna maka a lokacin, za a nuna maka masaukinka a gidan aljanna. Idan ka yi abin kirki, ga gidan da za ka tafi. Saboda haka idan baka yi abin kirki ba, tun daga nan ka gani ga asara, ka tafka babbar asara wanda kuma ba a ma'ana idan ka kafircewa Allah, baka bi Allah ba, ka tafka babbar asara wanda ba a zuwa, ba a gyara. Ko da ka nema a ɗan dakata maka, kafiri zai ce Allah Maɗaukakin sarki cewa a ɗan dakata masa, fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Sai Allah ya ce walan yu'akhkhira Allah nafsan idza jaa ajaluha. Ma'ana lokaci ya riga yayi, Babu wani jinkiri, ko minti 5 ko minti 1 ba za a ƙara maka ba, ko sakan 1 ba za a ƙara maka ba, lokacin ya riga ya ƙare. In ka yi nagari dan kanka, in baka yi nagari ba dan kanka. To mutum baya tsayawa ya ce sai gobe bari zan gyara, lokaci na bai yi ba. Yanzu ina cikin lokacin ƙuruciyata da samartakata da 'yan matantakata, sai nan gaba zan gyara. A'a, yanzu ya kamata ka gyara, ka yi abin kirki, saboda baka sani ba cewa zaka wuce lokacinka na samarta ko zaki wuce lokacinki na 'yan matantaka, zaki kai har ki zama kin girma kin yi wannan, ko kuma iya abin da Allah ya tsaga miki kenan a rayuwa. To ma'ana mala'ika zai zo zai yi wa mutane, mala'ika zai zo zai yi wa mutane, ma'ana mutum zai ga mala'ikan mutuwa ƙuƙu da ido, kuma zai zo a cikin wani yanayi, za su zo a wata irin shiga ta musamman ta firgici. Shiga za ka ga firgicin da baka taba gani ba a rayuwarka ta duniya tun kafin ka mutu, kana cikin tashin hankali idan baka kasance mutumin kirki ba. Tun daga nan za ga mala'iku za su zo maka na mutuwa, wasu tawaga ce ta musamman za su zo maka, ba mutum ɗaya ba ne, akwai ogan shine mala'ikan mutuwa, za su zo maka tare. A lokacin shi mala'ikan mutuwa shine zai maka magana kai da shi, ya maka magana, ya gaya maka sakonnin da ya kamata ya gaya maka. Daga nan kuma kai mutumin kirki ne, a tattare ranka a sa a cikin wannan likkafani cikin aljanna a yi gaba da kai. Idan kuma kai ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne, ka bauɗe wa Allah, to ya wailak, ma'ana kai tonka, za ka ga bala'i, mala'iku za su zo maka a cikin siffa ta tashin hankali. Kuma kamar inda ake ciro, kamar a sa ƙugiya ne a sa ta a cikin auduga, ana so a ciro wani abu, haka za a fusgo ranka daga jikinka. Ran za ta narke, za ta narke kamar inda ruwa yake narkowa daga cikin gora ya zubo idan yana bakinta, haka rai za ta bi jiki, za ta bi gangan ciki, saboda tana so ta ɓuya, ba ta so ta fita, saboda ta san ba ta yi abin da ya kamata ba. Saboda haka mala'ika da shi da tawagarsa za su fusgo ran daga jikinka, su fitar da kai, su fitar da ita da ƙarfi. Daga nan kuma shikenan, mutum idan mumini ne zai yi sama, za a yi sama da ransa. Idan kafiri ne kuma ba zai samu shiga ba, za a jeho shi ƙasa, daga nan kuma zai tafi cikin azaba. Rai kenan. Akwai kabari wanda ake cewa albarzakh, ma'ana wani shamaki ne tsakanin duniya da lahira, wanda mutum ake tsayar da shi, ake zaunar da shi domin ya ɗan jira tukun kafin tashin alkiyama ta gaba ɗaya, kowa da kowa ya zo, ma'ana duniyarsa kowa da kowa ta ƙare, ma'ana duniyar gaba ɗayanta ta ƙare. To wannan gidan akwai bala'i a cikinsa, kuma kowa sai ya shiga ya zauna. Kowa zai shiga zai zauna a wannan gidan ya yi ma'ana na ɗan jira tukun, wanda za a ɗan shigo maka da wani rabanka, kasanka na azaba ko kuma kasanka na abin da ya shafi rahama da kuma aljanna, ka fara girbatin daga nan a cikin wannan kabar. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce, hadithin Ibn Umar, ya gaya mana cewa wannan kabari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yana da wani damka. Wannan kabari, inna lil qabri dhammatun. Lalle wannan kabari da muke ganin sa wanda ake binne mutane a ciki, yana da wani damka da wani matsa da yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wani zai tsira daga cikin sahabbai, da sahabinsa mai daraja Sa'ad bin Mu'adh, da ya tsira daga wannan matsa ta kabari. Ma'ana mutum ya shiga kabari, ko mutumin kirki ne ko mumini ne fa, akwai wani matsar da ake masa. Kun san da ake matsa gyada? So haka ake matse mutum a cikin kabarinsa. Mutum sawa'un mutumin kirki ne kamar Sa'ad ibn Mu'adh ko kuma ba mutumin kirki ba ne, kabari yana da matsa. Saboda wannan ɗin a mutum ya san cewa fa al'amarin lahira ba wani ba ne. Ma'ana mutum kai ya tsammani ya riga ya mutu shikenan, saboda mutum ya dawo hayyacinsa, akwai wani ɗan matsar da ake a cikin kabari, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda yake sahih, hadithin Ibn Umar radiyallahu anhu, ya bayyana cewa wannan kabarin akwai wata matsa da ake yi wa mutum. Saboda haka wani idan an masa matsa, haƙarƙarinsa guda biyu sai sun haɗe, Ma'ana wannan haƙarƙarin jikin nasa, sannan daga baya a dawo da halittarsa daidai. Ma'ana an yi masa wata matsa, haƙarƙarinsa za su, ma'ana wannan ba yana ɓangaren nan ba, na hagun yana ɓangaren hagu, na dama yana ɓangaren hagu, za su zo za su haɗe gaba ɗaya su zama wannan ya shige cikin wannan, wannan ya shige cikin wannan, saboda tsananin matsa. To wannan matsar kowa ana masa, duk da dai cewa mumini nasa al'amarin da sauƙi, amma mumini ma kai ma ka shiga kabarinka tare da kabarin ɗan a matsan yake, amma tukun za a yi maka ɗan wata matsa, akwai wata zaghta, akwai wani ɗan matsa da ake yi wa mutum saboda ya dawo hayyacinsa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani sahabi mai daraja daga cikin sahabbai na mutanen Madina, ya ce cewa ya ce da wani zai tsira, wanda Sa'ad din ya wannan ne, mala'iku ne suka ɗauki Sa'ad ɗan Mu'ad bayan rasuwarsa, kuma a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah, mala'iku suka ɗauki gawarsa, mala'iku suna daga cikin wanda suka ɗauki gawarsa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'arshin Allah ma ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad ibn Mu'adh. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa akan sa cewa da wani zai tsira daga wannan matsa ta kabarin da Sa'ad bin Mu'adh zai tsira. Kenan mu ba za mu tsira ba kenan tabbas, sai an mana matsa a cikin kabari. Ka gani tukun matsa, wannan matsa ce ta dan wani lokaci. To amma duk da haka mutum da imanin ma sai ya shiga cikin wannan jarabawar. To ina ga babu imani, ina ga mutum bai aikin kirki ba, wani irin tashin hankali zai shiga. To kabari shine farkon masauki wanda mutum zai fara sauka kafin lahira. Kuma Allah ya riga ya gaya mana cewa akwai wani wannan, wala nudhiqannahum min al'adab al'adna duna al'adab al'akbar la'allahum yarji'un. Allah ya ce za mu dandana musu mutanen da suka bauɗe wa Allah, suka ƙi su bi Allah, za mu ɗanɗana musu wata azaba a nan tun kafin su tafi a yi ma'ana gidan lahira, za a ɗanɗana musu wata azaba a ma'ana a tsakiya, ma'ana wani gida ne wanda yake na tsakiya kafin babbar azaba wanda za a musu, dun al'azabil akbar la'allahum yarji'un. Sannan Allah madaukakin sarki yake cewa game da mutanen Fir'auna, Allah madaukakin sarki yake cewa wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, sai mummunar azaba ta sauka akan mabiya Fir'auna. Allah madaukakin sarki yake cewa annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya, ce wata wuta ce, wuta ce dai wanda ake bujuro da su akan ta safiya da maraice. Allah madaukakin sarki ya ce wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. Ranar da za a yi tashin alkiyama kuma za a ce a shigar da ala fir'aun, mabiya fir'auna, mutanen fir'auna, tawagar fir'auna, a shigar da su azaba mafi tsanani, ma'ana za a shigar da su azabar wuta. Saboda haka za a shigar da su wuta, akwai wuta tun daga cikin kabari, ma'ana za a fara gana musu azaba kafin babbar azabar da ta zo ta same su. Kuma hadisai sun tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai kabari, kuma akwai mala'iku wanda suke zuwa, akwai Munkar da Nakir wanda suke zuwa, wanda suke tambayar mutum a cikin kabarinsa. Za su tambaye shi waye ubangijinsa, za su tambaye shi me addininsa, za su tambaye shi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mumini zai amsa, zai kasance cikin wannan, zai ga fuska mai kyau, zai ce wannan fuskar ma'ana tana ɗauke da alkhairi, duk da ba a santa ba, bakuwar fuska ce, amma mumini zai ce masha Allah, wannan fuska ce ta gari, tana tafe da bishara, tana tafe da alkhairi. To saboda haka sai ce kai din waye ne? Sai shi wannan abin da zai bayyana a mutum sai ce aikinsa ne na ƙwarai. Ma'ana mala'ika zai zo mutum a cikin siffar aikinka na ƙwarai. In kai aiki na kirki zaka ga abokin zama na gari, za ga siffar mutum na gari. Bayan ma'ana tambayar mala'iku, za ga za a zo za a Musa za a kawo maka wani mutum a siffar dan adam wanda zai taya ka zama a kabarinka, ba za a bar kai kadai ba. Idan kuma kai aikin banza, to za ka gani irin gwargwadon aikinka. Saboda haka sai ka tsaya ka yi lissafi, ka gani wani irin aboki kake so ya zauna da kai wanda zai taya ka zaman kabari. Mutum wanda kake sura mai kyau kake so ka yi wa aikinka, ma'ana sai ka tsaya ka ringa yin aiki, duk abin da za ka yi ka yi abu mai kyau, ka bauta wa Allah da aiki nagari mai kyau, ka tsaya ka ga duk wata ibadar da za ka yi, duk wata sallah, duk wani azumi, duk wani aikin kirki, ka tsaya ka ga ka yi tukaninsa, ka kyautata shi, ka yi shi mai kyau, saboda ka samu abokin zama mai ɗebe kewa na ma'ana mai ɗebe kewa mai sura ta gari, ko kuma in baka so sai ka yi yadda ka ga dama.
Wannan dai irin surar aikin da kake yi irinsa ne zai zama, irinsa ne zai taya ka zama mai a cikin kabarinka, shine wanda za ku zauna tare har lokacin da za a yi tashin alkiyama. Saboda haka mala'iku za su zo su tambaya. Idan mutum bai bada amsa ba, akwai mala'iku, akwai wanda suke ladabtarwa, suke azabtarwa a cikin kabari. Akwai kuma wanda in ka gagar amsawa zaka sha duka da guduma, zaka sha duka da guduma idan ka gagar amsa tambayoyin da mala'iku za su maka. In kuma ka amsa shi kenan, zaka zauna a cikin kabarinka kana cikin kwanciyar hankali. Saboda haka mutum shine zai gina wa kansa ma'ana zama nagari a cikin kabarinsa. Akwai kabari, akwai kuma jarrabawa mai girma a cikin kabari, akwai tashin hankali da abubuwa a cikin kabari. To amma gwargwadon yadda kake so, yadda ka ga dama, zaka iya gina wa kanka. Allah ya riga ya baka zaɓi, ya nuna maka shiriya. Akwai Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda idan ka bi to zaka shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi cewa kowa zai shiga aljanna, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ga dama shine ba zai shiga aljanna. Manzo sallam ya ce wanda ya min biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba mun kuma ya riga ya ki, shikenan baya so shiga aljanna. Saboda haka mutum dole ya yi abu na kirki. Sannan ba iya nan bane, ba iya nan bane tashin hankalin. Bayan kabari an tashi, aka yi busa, aka yi tashin hankalin da aka yi a farfajiyar tashin alkiyama, za a zo da wuta, wuta, wuta a gaban mutane. Mala'iku za su zo da sarƙoƙi suna jawowa wuta, suna jawowa wuta a gabanka, a gabana, a gabanki, a cikin wani yanayi na tashin hankali. Mala'iku dubin dubata mala'iku za su suna jawowa wuta, wutar tana huci, tana yin kururuwa, tana neman a batta ta gama da mutane ta haɗiɗiye su. Amma ana saboda fushin Allah, ma'ana tana yin fushi da fushin Allah, saboda a batta ma ta gama da mutane. Mutane an halicce ka kai ba kowan komai ba, amma kuma kana yin abin da ka ga dama ka saba Allah madaukakin sarki. Allah ya maka rahama, ya halicce ka, ya mai da kai dan adam, ya girmama ka, kai ba kowa bane. Wannan kana duba, ka duba kaga abin da Allah ya maka na baiwa, ya maka numfashi, Allah ya maka ido, halittar ka kai ka riga ka sani cewa Allah madaukakin sarki ya kyautata halittar ka. Allah ya yi maka hannaye, ya yi maka kafafuwa, Allah bai yi ka ya mai da kai dabba ba. Wannan ma ni'ima ce babba da falala Allah ya maka. Ya maka kai din mai hankali ne, kana ji, kana gani, kana ganewa, kana bambance launuka, kana iya ji ka gane wannan muryar wane ne, wannan muryar wane ne, ka taba ka tantance wannan mai sanyi ne, wannan mai zafi ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Duk wannan Allah ya maka wannan baiwa. Ga jikinka Allah ya yi wasu sinadarai da wasu jijiyoyi wanda ba za su lissafu ba, wanda duk Allah ya maka wannan nema, amma ba ka iya gode wa Allah ba, ba ka iya gode wa Allah ba. Abubuwan da Allah ya sa ka na bautar Allah da biyayya gare shi ba wani abu ne wanda suka fi ƙarfin ka. To amma kuma sai ka bauɗe wa Allah, ka kika bi shi. To shi yasa a ran tashin alkiyama wuta za a kawo ta cikin fushi, tana so a batta ta gama da mutane, amma mala'iku, dubban mala'iku suna riƙe da ita, suna riƙe da kowane igiya daga cikin igiyoyin da ake riƙe da kowace sarka. Mala'iku dubbai ne suke riƙe da ita saboda a tsaye da ita ta tsaya cikin control, saboda ita tana so a batta ta gama da wanda suke saba Allah madaukakin sarki. Saboda haka 'ya'yan uwa masu daraja, al'amuran lahira yana daga cikin rukunnan imani, in imani da imani bil yawmil akhir, imani da ranar tashin alkiyama, wanda wannan imani da ranar tashin alkiyama yana gadar mutum abubuwa da yawa, istiqama. Idan mutum ya sani zai samu tsayuwa, ya san meye ne ya kamata ya yi a duniyar nan. ‘Ya'yan uwa mata, mace mumina tana da wani kala da kuma wata sifa da ya kamata ta kasance a kai, wanda wannan wani abu ne ya kamata a ce na dakata saboda lokaci. To amma na so na ɗan ƙarasa mana da ɗan wannan ma'ana a taƙaice. Muminar mace me ya kamata ta kasance, wata sifa ya kamata ta kasance? Sifa ta farko daga cikin sifofi da ya kamata mumina mace ya kamata ta kasance a kai, farko ta zama mumina, farko ta kasance mumina mai tauhidi, mai kaɗaita Allah da bauta, ba mushrika ba, ba ta haɗa bautar Allah da wani shehu ko wani bawan daga cikin bayin Allah, ba ta gabatar da bauta sai ga Allah, ba ta gabatar wa aljanu, ba ta zuwa gun boka wanda zai zo ya dora ta kan hanya mummuna wanda shi bai iya yi wa kansa ba, amma ita kuma ta sa ma'ana igiyar zato, tana tsammani cewa zai mata abin da ya gagara yi wa kansa. Saboda haka duk.
Duk wanda take zuwa gun boka yake mata siddabaru da ayyukan da ba su kamata ba na shirka, to wannan ta riga ta zama ba ta zama mumina ta ƙwarai ba, bata zama mumina, bata siffanta daga cikin siffar muminai mata na ƙwarai ba, wanda Allah madaukakin sarki ya tanada musu ma'ana gwaggwaban lada da kuma masauki na daraja. Wannan bata cikin waɗannan siffofin. Saboda haka farko shine ta zama mai kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta, ta kasance mai kaɗaita Allah da madaukakin sarki, bata shirka, bata sihiri, bata bokanci. Duk wani abin da ya same ta, ta san cewa daga Allah ne. Sannan duk wani abin da ya kubuce mata, ta san cewa daga Allah ne. Ta san cewa akwai cikin ma hukunce-hukuncen Allah akwai jarrabawa a ciki gare ta. Saboda haka sai ta yi wa Allah biyayya, ta sallama duk wani abu da ya faru gare ta ta kowane ɓangare ne, ta yi imani cewa daga Allah ne kuma Allah ne ya mata. Bata je ta ruga ta tafi gurin boka dan ya nema mata mafita ba. Saboda haka wannan ita ce mumina ta gari, tana kaɗaita Allah da bauta, bata bauta wa kowa sai Allah. Mai tauhidi ce, tsananin ma'ana kaɗaita Allah da bauta, bata gabatar da wani abu na bauta ga wani in ba Allah ba. In an ce mata ta yanka ga wani aljani ba za ta yadda ba, bata ma yadda da bokan ba, tana ganin sa kafiri ne, mushriki. Bata yadda da tsafi da sihiri ta ji gun boka ya mata wannan aikin ba, saboda tana gani wannan bauɗewa Allah ne. Ita ba za ta yadda ta yi da karan kanta ta je a bata kayan tsafi ta yi ba, sannan kuma ta je ta kira cikin dare, ta tashi a ce ta kira sunan wani aljani domin ya zo ya taimaka mata. La ilaha illallah. Ba ta yi wannan aikin ba, ba za ta yi wannan aikin ba, saboda tana gani cewa Allah madaukakin sarki shine wanda ya kamata a kira shi, ba wani Allah ba. Idan mutum yana cikin wani damuwa, ya shiga cikin kunci, wa yake kira? Allah madaukakin sarki. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wannan abu na buƙata wanda take ta gari kenan. To amma ina wanda zai je nemo buƙata ta mugunta saboda ya ga bayan wata, saboda ta ga bayan wata ƴar uwarta musulma take so ta yi makirci har ta kira wani Allah akan haka. La ilaha illallah. Me yafi wannan muni? Su mushrikai da suke yin bautar gumaka, suke bauta wani Allah, suna yi ne ba wai dan su yi mugunta a wani ba, suna gani cewa waɗannan ɗin za su kusantar da su ga Allah ko kuma za su cece su zuwa ga Allah. To amma wanda zai je ya kira wani Allah Maɗaukakin sarki wanda baya amfanarwa, baya iya cutarwa, kawai yaudarsa zai yi, zai zo ya masa wani abu na mugunta, to wannan kuma ya je ya bauta wani Allah, wanne ne wa ya fi shi zalunci a duniyan nan? Wa fi shi zalunci a duniyan nan? Ya take hakkin Allah ya mika wani Allah, kuma ba dan yi wani abu ba. Su wanda suke yi suna yi ne domin Allah fa, a kusantar da su zuwa ga Allah ko kuma a cece su a wajen Allah. Dan haka suke yin shirka. Allah ya kafarta su, ya sako da ayoyi ya bayyana wannan ɗinsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su. To ina ga wanda yake yin shirka da Allah madaukakin sarki kawai dan yi wa wani mugunta? La ilaha illallah. Saboda haka ya kamata mu mace ta zama farko ta zama mai tauhidi, shine sifa ta farko ta wannan. Duk yadda kike sallah, duk yadda kike kyautata wa iyaye, duk yadda kike aikin kirki, kin fi kowa zuwa makaranta, wallahi in baki kadaita Allah da bauta ba, kina bauta wani Allah, kina hada bautar Allah da mu'amala da shaidanu wanda ba sa taimaka miki, sai kin yi bautar wani, sai an sa an yanka wani abu danwa dan wannan shaidani, sai an sa kin kira wani, kin tashi cikin dare ko kin yi wani abu wanda imaninki gaba ɗaya zai warware. To idan kika yadda da wannan, bakiya cikin muminai ma, ki riga kin buɗe daga addini. Ko da kina sallah, kina azumi, kina sahun munafikai, kawai kina bayyana addini na fili, amma addinin ya riga ya warware, ki riga kin fita daga cikin musulmai, sahun musulmai a hakika. Amma dai a sura har yanzu ke cewa musulma ce, ana ganin ki musulmai, amma ba za ki gane cewa baki da wayo ba, ba za ka gane baka da wayo ba sai ka je ka haɗu da Allah madaukakin sarki. Za ka gane cewa wannan aikin da kake yi gaba ɗaya kana yi ne akan iska, kamar yadda Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Ma'ana zai zama kaman kura ne abin shekewa. To sifa ta farko wanda mumina ta gari ya kamata ta kasance a kai shine ta kasance mumina mai kadaita Allah madaukakin sarki da bauta, imaninta babu wani abu na shirka ko wani ta'amuli da shaidanu wanda yake gwamuwa da imaninta. Tauhidi ne sak, babu shirka.
A cikin lamarinta, ba ta yi da zuwa gumbo kai ba, bata ma mu'amala wanda ma yake mu'amala da shaidanu ko wanda take mu'amala da shaidanu, bata rikata a matsayin kawa, tana adawa da shirka saboda ta san shirka shine mafi girman zalunci. Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka laifi ne mai girman gaske. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa ai shirka da shi, saboda shirka laifi ne mai girma, Allah baya gafartawa. Sannan duk wanda yake shirka, Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta masa aljanna kuma hukumarsa ita ce wuta, wa ma'wahu an-nar, hukumarsa shine ita ce wuta. Sifa ta biyu wadda mu'mina ya kamata kasance akai bayan kadaita Allah madaukakin sarki da bauta, ta kasance an takuna sunniya, mace ta kasance tana bisa sunnar Manzon Allah, tana kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nufi ki zama yar wata ƙungiya, ma'ana ki zama yar izala, la ba ki zama wata ƙungiya daga ciki zama la, abinda ake nufi ki zama kina kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kina aiwatarwa, bakya bin Allah madaukakin sarki, ma'ana bakya wuta wa Allah madaukakin sarki da bid'o'i. Ba a ganin ki a tararruka irin na bid'o'i wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni da shi ba. Bid'a shishigi ne, Allah madaukakin sarki ya hana mu shishigi da Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, wanda wannan ya ƙunshi duk wani kira da ake a cikin Alqur'ani, ya ƙunshi mace da namiji. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da suka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku shiga gaban Allah da manzansa. Abubakar radiyallahu anhu, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifa na farko, ya ce kada ku yadda ku faɗa har sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kada ku aikata har sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Saboda haka mutum addini bai bada dama ba, addini ya riga ya cika. Allah ya ce mana al-yawma akmaltu lakum dinakum. A ƙarshen rayuwar manzon sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar masa da wannan aya cewa addinin nan ya riga ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau Allah ya ce na cika muku addinin ku, sannan kuma dukkan wata ni'ima ma na cika muku. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata, sannan na yaddar muku da musulunci ya zama addini. Imam Malik rahimahullah yake cewa duk abin da bai kasance addini ba a wannan ranar, fala yakunu al-yawma dina. Abin da bai zama addini a baya ba a wannan ranar da wannan aya ta sauka, to ba zai zama addini a yau. Ma'ana duk abin da ba addini bane a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai kasance addini ba a gobe. To ma'ana mumina, daga cikin siffa ta mumina ta ƙwarai, dole ta kasance menene? Ta kasance ita sunniya, ma'ana mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai bin wata ƙungiya ba, ba mai bin wata ƙungiya ba, ta kasance mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su zama su ne jigo, su ne jagororin rayuwarta. Tana yi sanya tufafi irin tufafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Tana fita irin fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Tana mu'amala da mutane irin mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a mu'amalanci mutane da ita. Tana mu'amalantar iyaye da ƙawaye da abokai da ƙannai da na ƙasa da na sama. Tana mu'amalantar addini da irin mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Ma'ana rayuwarta gaba ɗaya Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne, bata motsawa bata takawa sai Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bata kasance cikin taron yuyuyu na biɗa, ba a ganin ta a cikin taro ana yawo a cikin gari ana kewaya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni da shi ba, da cewa wai ana bikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana bikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin ranar da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Bal ma wannan ranar ita ce ta fi tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu akan cewa an haife shi a cikin wanda akwai saɓani da yawa na malamai. Saboda haka mace sai ta fita ta tafi cikin taro na biɗa, yau duk wani abu na taro da munanan aqidu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da ita ba da a cusa mata, to wannan ta yi baibai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda da ita da shi da ni gaba ɗaya ranar tashin alkiyama za a tambaye mu akan wannan. Kuma ranar tashin alkiyama muna cikin ƙalubale, domin ranar tashin alkiyama za a shiga kishin ruwa bayan an watse daga farfajiyar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya faɗi gaban Allah, ya yi sujjada, ya roƙa wa mutane cewa a yi musu hisabi, to kuma za a fara jin kishin ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai ba shi kyauta Babba, kyauta ta tafki, wanda tafkin nan yana da abubuwa, kofunan shan ruwa a cikinsa. Duk wanda ya sha ruwa dai ba zai ƙara jin kishin ruwa ba har abada. Wanda ya sha wannan ruwan na tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ƙara jin kishin ruwa ba har abada. Sannan ruwa ne wanda ya fi nono fari, sannan kuma ya fi zuma zaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'umma za su sha. To wasu mutanen za a kore su daga wannan ruwan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kore wasu mutane daga wannan tafkin nawa, kamar idan ake koran raƙuma idan su zuwa su sha ruwa. Sai mutane, sai mala'iku su ce wannan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutane na ne, al'umma ta ce. Sai a ce wa mala'iku su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka san me suka aikata a bayan ka ba, saboda su wa'annan mutanen sun canja, sun jirkita addinin su. Saboda haka wanda ya canja addini ya koma daga musulunci zuwa kafirci, shi ma za a kore shi. Haka nan wanda ya jirkita addininsa da bid'a, shi ma za a kore shi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wasiyarsa wanda ya ta ƙarshe, hadisi al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu, hadisi shahararre wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi a mutane a ƙarshen rayuwarsa, wa'azin da mutane zukata sun girgiza, idanuwa sun zubar da kwalla. Manzo Allah suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan irin wa'azi haka kaman wa'azi na bankwana, na mai yin bankwana. Sai suka ce ausina ya rasulullah, kamar wasiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina muku wasici da tsoron Allah da ji da biyayya a jagororin. Wannan manya-manyan jigogi ne. Biyayya ga Allah tana nufi mutum ya bi Allah madaukakin sarki sau da kafa, duk abin da Allah ya umarni ya kiyaye, duk abin da Allah ya hana ya kiyaye. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya ji ya biyayya ga shugabanni, kada ya musu tawaye, kada ya musu ɓoye, ba nasa ba ne, yayi haƙuri da zaluncin da za su yi. Wannan yana daga cikin manya-manyan jigogi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da ma ba wai da ba, ko da bawa ne ya zama ka shugaba, kai haƙuri, kai masa biyayya. Saboda duk wanda ya rayu zai ga saɓani iri-iri, zai ga abubuwa da yawa, rikice-rikice iri-iri, kala-kala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina horon ku da ku yi riko da sunnata, sunnata ku yi riko da ita sosai, abdu alaiha bin nawajib, ku damƙe ta da tara mahakwaran ku, ku riƙe ta. Ma'ana manzo sallallahu alaihi yana umarni da a riƙe ta kamkam, saboda akwai wanda za su zo da yawa, za su fito kala kala suna kira zuwa ga jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Ibn Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi ya zana zane guda miƙaƙƙe, sai ya zana gefensa, ya zana ƙananan zane. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wannan hanyar da kuke ganin ta miƙaƙƙiya ita ce hanyar Allah wanda take miƙaƙƙiya da Allah ya umarni a bita, wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanyar Allah wanda take miƙaƙƙiya. A gefenta kuma akwai wasu ƙananan hanyoyi, su ne subul, ƙananan hanyoyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane hanya akwai shedani yana kira zuwa gare shi. Saboda haka mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya riko da sunna ne saboda kar ya fada cikin fitina, ya bauɗe wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda akwai hanyoyi da suka zo suka rabu da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bidiyoyi wanda ba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da sunna, sunnarsa, hanyarsa, shiriyarsa, ku yi riko da ita da tafarki, ku yi riko da ita da tira ma haƙwaranku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina muku shaidi daga kirkirarren abubuwa na bid'a, saboda dukkan wata bid'a bata ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wata bid'a bata ce. Duk wanda yake so ya bata, ya halaka, ya zama cikin wuta, saboda haka sai ya riko da bid'a. Wanda yake so ya rabauta, ya tsira, sai ya riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ita ce tudun mun tsira. Kuma ita sunnar nan, ya ƴan uwa, ba shi ba ne ka bi wata ƙungiya ko kasance a cikin wata ƙungiya. A ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sunna. Ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin sunna. Fassara kuma ka bi hanyar sahabbansa. Ma'ana kana so ka gane hanyar bin sunna, irin sunna da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, to wannan shine mai bin sunna, wanda yake bi duk wani abu na addini ka tambaya ya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, ba ya wani yayi ba, ba ya wani malami, ba ya ni na fahimta ba, ba ya kai ka fahimta ba, ya malam wani ya fahimta ba, la, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka fahimta. Su ne magabatan wannan al'ummar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mafiya alkhairin zamani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafiya alkhairin mutane su ne waɗannan mutanen zamanin nawa, sannan sai wanda suke biyo su, sannan sai wanda suke biyo su. To waɗannan mutanen in kai addini irin nasu, kamar da Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Ma'ana ka zama kana kofin rayuwarsu da irin addinin su, shine Kana kan daidai. Yayan wa wannan akwai abubuwa da yawa, sufofi na mumina na ta ƙwarai wanda ya kamata ta kasance a kai, amma wannan biyun su ne ma'ana jigon sufofi. Mutum mumina ta kasance mai kaɗaita Allah da bauta, sannan kuma ta kasance a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai sufofi ta kasance tana da halaye na gari. Halaye na sana daga cikin addini. Da haka Allah madaukakin sarki ya yabi halayen manzon Allah cewa yana kan halaye masu girma. To dole mu zama tana da halaye na gari wajen mu'amalantar mutane, wajen mu'amalantar iyayenta. Wannan abin da ya shafi bin Alqur'ani, bin Allah da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kadaita Allah da kuma bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wajen kyautata mu'amala ne da Allah da manzansa. Amma kuma akwai kyautata mu'amala da mutane, mutanen da suke gefenta wanda suke rayuwa da ita, su ma suna buƙata a kyautata mu'amala da su, ka kyautata musu mu'amala. Iyaye mutum ya kyautata musu mu'amala. Allah madaukakin sarki ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana wa a'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Iyaye su ne suka fi kowa haƙƙi bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin halittu akwai ma'abota haƙƙi. To ya kamata ki sani uwa tana da haƙƙi babba sama da uba ma. To saboda haka ya kamata ki mumina ta gari, daga cikin sufofin ki kasance kina da a wajen mu'amalantar mutane ma kina da kyawawan hali. To wanda zaki fara kyautatawa hali in kina mu'amala da iyaye da mijinki, amma bakiya mu'amala da mahaifiyarki ko mahaifinki, kina munana musu mu'amala, to tabbas ke baki kasance mumina ta gari ba, mai halaye na gari ba, halayenki ba na gari ba ne. To dole ke kyautatawa iyaye, ki musu biyayya, kar ke da ki gaya musu wata mummunar magana, kar ta fita daga bakinki, ko da uffan da kake da ki gaya musu wata kalma mummuna wanda ta so sarai, kar ki yadda da dai a rayuwa. In kin yi ki ruga ki nemi gafararsu, saboda akwai uquba ga Allah daga Allah madaukakin sarki akan masu cin zarafi da sabawa iyaye da bauɗe musu. Hakanan sauran mutane ma, al'umma bayan iyaye, wanda take da ma'abociyar miji ta kyautata wa mijinta. Akwai biyayya da haƙƙi mai girma na miji a kanta, musamman lokacin da take gidansa. Na yi masa biyayya, da'a ga miji ibada ce, ba wai zaɓi ba ne. In ya miki kimin, in ya min mummuna ni ma in rama. Duk wanda ya ɗora ki akan wannan bai ɗora ki akan addini. Duk wanda ya ɗora ki cewa in ya kyautata miki ne zaki kyautata masa, in ya muna na miki ma ki muna masa, shine zama kamar yadda har wasu ke cewa in ya mare ki ki rama. Wannan ba tarbiyyar addini ba ne. Ke abin da ya kamata shine ki masa biyayya, kamar yadda iyayenki, idan mahaifiyarki in ta mare ki ba za ki rama ba, haka shi ma mijinki bai kyauta ba in ya mare ki. Allah bai ce a mari mata ba, bai ce a walakanta su ba, bai ce a in yi shi ne ya munana, amma shi yana gaba da ke. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. To shi mai gidanki ne, shine mai zuwa ya nemo, ko da ya wani abu bai kyautata ba, ki haƙuri da shi, ki haƙuri da shi. In ya muzanta miki, ki haƙuri, ki haɗiye ta, ki roki Allah, Allah ya shirye shi, Allah ya dawo da shi kan hanya. Amma kar ki mai da martani ki munana masa, wataran zai iya dawo. Kuma shi din naki ne, ke kin kyautata masa zai zama nagari. Idan kika kyautata masa zai zama nagari. Idan kuma ba kyautata masa ba, za ki ƙara dilmiya shi cikin wannan. Saboda haka idan kike ga halayensa marasa kyau, ki masa addu'a. In ta kai cewa ko wanda ki iya gaya masa ya gaya masa ya gyara, sai ki gaya masa. Ko kuma ke din in zai saurare ki, ki gaya masa cikin lumana, amma ba tare da muzantawa ba, ba tare da zagi ba, ba tare da faɗa ba. Haka nan sauran abokan zama, abokan zama kowane iri ne, abokan kawaye ne da kuma wanda a haɗu a makaranta ko a hanya ne, mutum ka kyautata duk inda kake a matsayinka na musulmi, ka zama mutumin kirki, ka zama mutumin kirki, ka zama wakili na addini na gari. Kar ka yadda ka zauna a wani guri ka zama mai hantara da faɗa da rigima, da ya zama musulunci kake wakilta a ko'ina. Saboda wannan ne shine zai sa mutane su ji daɗi, kuma ya zama kai ɗin musamman ma mai addini wanda ya siffanci da addini, ana ganin sa matsayin wakili ne na addini, to ya kamata ya zama yana da ya fi kowa kyawun hali din da kake. Wannan shine zai sa mutane wanda ma ba musulmi bai sha'awar addininka, wanda kuma yake musulmi ne baya irin rayuwarka ta addini sai ya sha'awar rayuwar addini. Amma idan ya zama kana siffantuwa da addini, kana da ilimi amma baka aiki da shi, to zaka zama kana cutar da addini ne, kuma kana ba wa addini wakilci, kana yi wa addini wakilci wanda wakilci ba na gari ba. Ba zan tsawaita ba, na tsawaita din ma ina neman afuwa na malamai saboda abubuwan faɗan da yawa, kuma irin haɗuwa ba ta kasance ba, kuma mawdu'in ba wani ma'ana, mawdu'i ne maftuh. Saboda haka na zo ma abubuwa da yawa da malam ya faɗa ban ji ba, iya ƙarshen abin da malam yake gabatarwa na ji. Saboda haka ina ga insha Allah a nan zan dakata.
Na Sheikh, in ba damuwa, a madadin ɗalibai ma da tambaya guda ɗaya ko ƙarin bayani cikin abin da ka riga ka bayyana. Tambayar shine bambancin tsakanin boka da aka ta bayani da kuma malami, musamman a ƙasar nan yanzu. Idan aka ce boka, ana ɗaukar shi wani daban ne, irin kazaman nan dai da suke abubuwa zahiri wanda kowa yadda boka ne. Sannan akwai malamai masu koyarwa da kuma wanda ake neman magani a wurinsu. So su alaƙa da za mu iya bambance wannan malaman da kuma wannan malami ne, wannan boka ne?
To alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Abin da ya tambaya.
To shi malami Allah madaukakin sarki ya siffanta shi da wata sifa. Bayan kasancewarsa mutum ne na gari mumini, Allah madaukakin sarki ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ma'ana sifa ta girma shine, ma'ana sifa ta farko shine mutum ya malami shine mai tsoron Allah. Ba yawan ilimi kawai ba ne shine ilimi, shine mutum ya zama malami.
Yau malamin irin malamai masu ba da magani.
Na fahimta.
Na.
Ma'ana malami shine malami mai tsoron Allah. Idan mutum baya tsoron Allah, yana yin abin da ya ga dama, yana aikata abin da ya ga dama, to wannan ba malami ba ne. Ba malami ba ne, mutum ne mai son zuciya. Saboda haka a daina lissafa mutum dole sai ya zama mai kadaita Allah. Malami baya zama mutum yana aikin boka, ba malami ba ne, cin zarafin ilimi ne. Mutum ya ce wa boka malami, wannan cin zarafin ilimi ne. Allah ya ɗaukaka ilimi, ya ɗaukaka malamai. Allah ya ma'ana ya gwama shaidar sa da shaidar malamai. Allah ya ce shaidar Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Allah ya umarni a tambayi malamai, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Malamai mutane ne, wasu mutane ne masu daraja, masu tsoron Allah, masu biyayya ga Allah, ba wasu mutane ba ne wanda suke ma'ana aiki na asha da kuma aiki na wannan. Saboda haka malami in ana magana shine malami farko ka duba shi ka gani, shin yana kira zuwa ga kadaita Allah, mai kadaita Allah ne? Wannan sifa ta farko da ya kamata ka fara dora malami a sikeli kenan. Idan mutum malami baya kira zuwa kadaita Allah, shi ba mai kadaita Allah ba ne, bai sifantu da kira zuwa ga tauhidi ba, ba malami ba ne, ka watsar da shi. Sifa ta biyu, ya kasance mai bin sunna ne, yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sifa ta uku, ya kasance mai tsoron Allah ne a zahiransa mutum ne mai tsoron Allah. To wannan shine. To me alakar ka da malami? Ka tambaye shi ilimin addini, ka tambaye shi ilimin addini ya baka ilimi. Tambaye shi wata mas'ala da ta gagare ka, ya gaya maka wannan mas'ala. Alaka ta biyu da malami, tsakaninka da malami shine idan malami na gari ne, kana da alaka da shi, tab'an wani abu ya faru a muhadara ne ko a majalisi, kuka rubuta masa sako, ka aika masa cewa ka shiga cikin wata jarrabawa a rayuwa, kana buƙatar a roƙa ma Allah, ko kuma zaka yi wani abu na kasuwa, kana buƙatar a roƙa maka Allah, kasancewarsa bawa ne na gari, yana azumi, yana bautawa Allah. To amma ba lalle ba ne duk kowane malami ya kasance mai tsoron Allah ne. Zai yi wa samu malami wanda kuma tsoron Allah sa bai kai ba, rubama kin fi shi tsoron Allah. Saboda haka mutum ya dage ko da yaushe a karan kansa, ko ya umarci iyayensa in yana da wata buƙata su roƙa masa Allah. Wannan shi ita ce alaƙar mutum da malami. Amma ba malami ba shi ba ne mai ba da magani. Malami sana'arsa in yana ba da magani, ya san magani, yana iya bayarwa, amma ba sana'arsa ba ne. Amma shi magani da ake bayarwa, akwai wanda magani ne, akwai magani irin na zamani wanda magani ne na gaske, yana yin maganin cuta. Akwai kuma magani na cuwa-cuwa da kuma damfara wanda ake yi da sunan magani, wanda kuma da yawa abubuwa na ma'ana 419 ya shiga da sunan abin da ya shafi ba da magani, musamman ma akan abin da ya shafi harkar gargajiya. Wasu da yawa sun shiga sun zama bokaye da sunan ba da magani. To wannan abin ba abu ne mai kyau. Akwai maganin na gari wanda ake bayarwa, ko da na gida ne na gargajiya, wanda yake na gaske ne, wanda yake da ilimi ya sani, mutum zai iya wasu wannan ne an jarraba an gani suna amfani, mutum zai iya samu. Amma da yawa ana bauɗa hanya, musamman mata su wasa bambancewa tsakanin mutum mai ba da magani da kuma boka. Saboda haka dole ne a yi taka tsantsan kuma a nisanta. Mutum in kana so ko da magani ne na gargajiya zaka tambaya, sai ka zo ka tambayi Ahlus sunna, malami na kirki, ka ce waye ne wanda ya sani, wanda yake Ahlus sunna, baya ta'amuli da bokaye da shedanu, wanda ya kamata yana da magani, yana yin magani na gargajiya wanda zai iya ba da wasu abubuwan wanda za a iya amfana. Amma yanzu duka ma'ana magani wanda ake zuwa asibiti, mutum abin da ya fi dacewa shine ya roƙa wa Allah da kansa wani abu ya faru, sannan mutum ya je asibiti. Sannan mutum ya je asibiti. Idan wani abu ne na ruqiyya ko mutum zai iya yin da addu'a, mutum ya kamata a matsayin ki na ɗalibar ilimi ko a matsayin ki na musulma, ya kamata ki san wasu addu'o'i wanda ya kamata ki ringa yi wa kanki, ko ki ringa yi ko ki yi wa ƴaƴanki idan wani abu ya same su wanda yana buƙatar a yi addu'a kafin a je gun wannan. Idan ta gagara kuma ki tafi asibiti, je a duba a gani. So da yawa wasu abubuwan Ana yan 419 suna dakatar da mu har sai cuta ta cinye mutum ta gama da shi, sannan kuma sai a dawo asibitin.
Ko namu ma za ka yi.
Shi kansa bokan ba shi da lafiya, wani lokacin ta gagara asibitin za a ɗauke shi, zai ku je ku haɗu. Saboda haka me za ki je ki kashe kuɗin ki yau a ce miki kaza ne, a ce san mu aka miki, a ce wani abu aka yi wa ɗanki, a ce wani abu aka ki ta ɓata kuɗi a banza. Ki je asibiti a duba shi. Wannan abin da ake yi abu ne a fili, za a auna, akwai na'urori, an samu ci gaba a zamani wanda mu ya kamata mu kasance wayayyu, sai an duba za a gani. Amma shi kuma wanda yake ba da maganin gargajiya baya auna mutum, kawai zai zo ne ya haɗa haɗe ya baki magani, zai iya yiwa ba wannan cutar bane. Kuma yanzu Allah ya sauƙaƙa mana, ya ba mu cewa ya ba mu ma'ana Allah ya kawo mana ci gaban da za a iya samu a duba cuta a ganta gashi nan cuta kaza ne, kuma an duba an gani wannan magani kaza din yana yi, to za a baka maganin, to ba bambanci da wancan din. Amma ka je a ce wani zai ya ci kuɗin ki, ya ci kuɗin ki, ya ci kuɗin ki, a ƙarshe ki tashi babu, kuma ki koma asibitin a ƙarshe ba abin da zai faru da ki. Saboda haka tun farko zai iya kuma zai iya yiwu a dace, amma duk bata lokaci ne, za a iya maganin. Addu'a kuma ko da ana yin magani baya hana addu'a. Babu wani maganin da yake 100% yana yin magani wanda cewa kana sha zaka samu waraka. Daga Allah ne, ya kamata mu sani Allah shine mai warkarwa. Magani sababi ne, magani kawai sababi ne, kamar yadda addu'a ita ma sababi ne. Allah shine wanda yake warakarwa. Dole ne mu san wannan cewa sai Allah ya ga dama ko da an sha magani. Amma ko mu din Allah ya shar'anta mana idan wani abu ya same mu, mu riƙe sababi wajen samun abin da ya shafi waraka. Saboda haka za mu iya zuwa gurin likita ya duba mu, a ba mu magani. To amma wasu ba su sani ba, ma'ana ba bisa ilimi suke ba da maganin ba, kuma wasu abubuwan gaba ɗaya kama kama ne. Saboda haka kar mu kama kama kama. Yanzu an ci gaba, ba kan lafiya tafi asibiti. Wannan shine ma'ana mafita, solution mafi dacewa, ka tafi asibiti a je a duba ka, sannan kuma ka ci gaba da addu'a. Ka san cewa ko da an baka magani, likita duk ƙoƙarin da zai shi ma zai ƙoƙari ne, ba tabbas a warke, amma shi nasa za a iya ganin cutar, an san mutum me yake damunsa, a iya yin magani akan abin da ake yi. Amma wanda zai je baka magani bai sani ba, yana yi ne a karanka. To wani yana da kwarewa, yana iya gane wasu alamu, ya iya gano cewa akwai cuta, wani kuma ba shi da kwarewa. Amma yanzu muna da abubuwa, na'urori wanda za a auna a ga cutar, in a cikin jini ne, in a cikin kashi ne, idan a cikin fata ne, duk za a iya gani a gaya mutum cewa cuta kaza ne, saboda akwai an yi karatu, an yi bincike akai. To me za mu yi da kanmu baya? Saboda haka akwai abubuwan da ya kamata mu kiyaye. Sannan ko ba wai iya wannan bane matsalar. Bayan an cuce mu a rayuwa, sannan za a sa mana wasu kudurce-kudurce wanda suke mummuna. Za a ce wane ne ya maka kaza, abu kaza aka yi maka, kaza ne ya same ka, kaza ne ya samu ɗanka, wanda kuma duk ba haka bane, kama kama ne. Saboda haka amma tabbas akwai abubuwa da yawa, cututtuka wanda suna iya kasancewa ba na asibiti bane, kamar abin da ya shafi kambun baka da wasu abubuwa na wanda suke mu'amala da shaidanu, kamar abin da ya shafi sihiri da sauransu, wanda suna iya yi wa mutum, wanda kuma zai iya kamunsa, wanda kuma rubama ba lalle bane likita mai ilimi ne zai iya sa wa mutum akan abin da ya shafi ma'ana magani, ma'ana wanda yake nagartacce. In ba mai ilimi bane wanda ya san addini ba zai iya sani ba. Saboda haka wannan ma akwai shi. Mutum kuma ba abin da yake maganin wannan sai abin da ya shafi addini, ma'ana abin da ya shafi arruqya ta addini. Kuma zaka iya, ba dole sai ka je gun wani boka ko gun wani malami ba. Kai ke da kanki kin iya alqur'ani, kuma kina bata lokacin ki cewa sai kin zo gun wani. Ki zauna ki karanta alqur'ani ko ina, musamman irin Baqara da Ali Imran, ki ta karantawa a kunna, ayi addu'a. Akwai abubuwa da yawa wanda suka zo a sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada shawara akai, ke ma kina iya yi. Ka ko wasu abubuwan da ake ki zo ki tambayi malami na sunna, amma ba ki je gun wani wannan ba, saboda kin shiga cikin wani ki fita daga hankalinki. Ya kamata duk wani abin da ya shafe ki jarrabawa, kowane iri ne, ko da ma na aljani ne, ko da ɗanki ya shafa, ko da wani ki ya shafa, ya kamata farko mutum shine ya dawo cikin hayyacinsa, ya imani da abin da ya shafi abin da ake cewa alqada'u wal qadar, cewa abin da ya samu mutum daman bi Allah ya riga ya rubuta zai same shi, ba zai kubuce masa ba. In ma mutuwa aka yi, ka sani cewa Allah ya riga ya kaddara ne, babu yadda za a kubuce wannan hanyar sai an mutu. Saboda haka mutum idan ya dawo hayyacinsa a nan, to kuma sai ya duba hanyar da ya kamata ya bi wajen abin da ya shafi ɗaukan ma'ana sababi na neman waraka wanda Allah madaukakin sarki ya riga ya shar'anta, ta hanyar neman magani da abin da ya shafi ruqya da addu'a da yin abubuwan da suke na halal na magani, na abin da ya shafi imma wasu abin da ya shafi turare ne, imma wasu abubuwa ne wanda suke a halattattun abubuwa wanda an san suna yin magani irin wannan. Amma mutum ya je ya fita daga hayyacinsa, ya yi can, ya yi gabar, ya yi dama, ya yi arewa, wannan ba daidai ba ne. Dole ne mutum ya dawo hayyacinsa, ya san cewa abubuwa suna faruwa ne da ikon Allah. Babu wani shaidani ko wani waye wanda ya isa ya fita Daga cikin abin da ya shafi hukuncin Allah madaukakin sarki da abin da ya shafi sultan na Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ce ya ba shar jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfuduna illa bi sultan. Saboda haka Allah ya fi ƙarfin kowa, in ka roke shi zai taka kowa, ba shaidani ba kowa ne, kai ma ka fi ƙarfin sa da addu'a. Allah ya gaya mana inda kai da shaitani kana da'ifa, ma'ana shaitan babu abin da zai iya yi sai abin da Allah ya ga dama, kare tsoratar da kai ya barazanar da kai. Kuma yana daga cikin abin da yake jawowa mutum yake shaidanuwa, yake tsorata abin da ya shafi lamarin shaidanu, shine raunin tauhidi a cikin zuciya da raunin sanin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kasance mai kadaita Allah madaukakin sarki da bauta, to shaidanu ma tsoron sa za su ringa ji. In kana kadaita Allah mai tauhidi ko da yaushe, shaidanu ma tsoron sa suke ji. Haka nan mai biyayya ga Allah, macen da take shigar ta kamala, shiga ta mutunci, shaidanu ma tsoronta suke yi. Saboda haka mutumin abin da yake jin tsoron ka shine zaka ji tsoron sa. Kana ambatan Allah, kana kwana kana yi ne a cikin abin da ya shafi zikirin Allah na safiya da maraice, ba abin da zai iya maka, kafi ƙarfin sa, kafi ƙarfin sa. Saboda haka kai in ka zo sai kai addu'a, ka roki Allah. In ka ga wani abu bai yiwu ba, abu ne wanda kawai Allah haka ya kaddara, babu yadda zaka iya yi, babu yadda zaka iya yi. Ko bokayen duniya da dukkan yan tsumbin duniya ka tara, ba abin da su iya yi, babu abin da su iya yi. Sannan kuma duk wannan abin su cinye kuɗin ka za su yi, su tattare kuɗin ka, babu abin da za su maka sai abin da Allah ya ga dama, sai lokacin da Allah ya ga dama cutar ta tafi. Sannan haɗa baki suke yi, wani shine zai turo maka aljanun kuma ya ce ya je ya karɓi kuɗinka ko ma ya ƙara maka wasu, ko kuma sai a ƙarshe bayan ya gama cin kuɗinka sannan sai ya cire maka ya tura wa wani. To me amfanin wannan? Ka je gun macucinka wanda ya cuce ka kana neman taimakonsa. Saboda haka mutum ya nemi taimakon Allah. Sannan kuma idan akwai wani abin da yake na halal da zai yi, ya samu Ahlus sunna, malami tukunna sunna farko aka ba tambaya waye ne, saboda akwai wanda zai iya cewa shi ma sunnan ne, amma irin maganin da yake yi ya saba wa sunna. Saboda haka sai ka tambayi malamai na gari su gaya maka cewa wane ne wanda maganin sa babu saba wa sunna a cikin sa, sai ya maka bayani. Saboda haka sai ka nemi wannan. Saboda haka akwai bambanci tsakanin malami na gari Ahlus sunna wanda yake ilmantar da mutane da kuma abin wanda yake ba da magani. Mai ba da magani ba shi ba ne malami. Zai iya yiwa malami ne, zai iya yiwa kuma ba malami ba ne, kawai ba da magani yake yi, ma'ana bai san komai ba addini, yana kwakwabawa, yana abubuwa, ma'ana ba da magani ba shi da alaka da ilimin addini. Malami daban shine wanda yake bayyana mutane addini, ba shi ba ne wanda yake ba da magani. Mai ba da magani, in wani malami yana sana'ar ba da magani, wannan wani abu ne daban, amma ba ilimi, ma'ana addini daban, sannan kuma ba da magani daban, yin addu'a da sauransu da wannan duk wannan layin sa ne daban. Kai ma zaka iya yi, ke ma zaki iya yi. Sannan in kin san magani, ke ma zaki iya bayarwa. Nana Aisha tana faɗan wasu magungunan kuma ana dacewa, Nana Aisha radiyallahu anha. Saboda haka wannan shi ma wani layi ne daban, mutum ya sani daban, sannan kuma ilimin sanin ilimin addini daban. To amma akwai wanda suke yin wannan, suke kan wannan layin wanda ba malaman kirki ba ne, ba na gari ba ne, za su kai ki su baro ki, su dora ki akan hanyar kaucewa Allah, hanyar bin abin da ya shafi shaidanu wanda zai rusa miki duniyar ki da lahirarki. Saboda haka a ɗinki da irin wayannan mutanen, a ɗinki da mu'amala da su. Sannan kuma babban abin da ya shafi solution akan wannan shine yanzu mun ci gaba, abubuwa da yawa wanda muke ji ake gaya mana, a zo a ba mu shawarwari a ce kaza ne, da yawa ba haka ba ne. Wasu 'yan rashin lafiya ce ta samu mutum sai a alakanta abin da aljanu, saboda zukatan babu ma'ana akwai damuwa sosai a cikin su. Saboda haka mutum wani abu ya same ka, tafi asibiti a gwada. In ya zama ya gagar, kai addu'a, kai addu'a, tafi asibiti a gwada, tafi asibiti a gwada. Aka gwada, insha Allah za a samu solution. A ci gaba da addu'a. Sannan kuma ko da ana asibiti ko da malami, wannan bai hana ki a matsayin ki na uwa ko a matsayin ki na uwa ko kuma a matsayin ka na wanda cuta ta same ka, ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya baka lafiya, Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya, ya datar da mu, ya kare mu daga dukkan sharrin shaidanu da kuma dukkan wani sharri abin da yake na fili da ɓoye. Allah ya biya mana bukatunmu kuma ya sanya albarka a wannan haɗuwa tamu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
A duk da an ɗan lokaci sosai, a insha Allah dakta zai zo ya ƙara taliki kuma na ƙarshe a taƙaice. Amma dai kamar yadda abin da malam yake faɗa, tun da za ku gane gaskiya ne. Yanzu ai da karatun kuke buƙata gurin malam kuka zo, ta yaya kuma za ku bar gurin malam ɗin ku tafi wani guri shi ma ku ce masa malami? To kuma kun san akwai malam, akwai wanda kuma ku ne kuka sa masa sunan malanta amma ba malam ba ne shi. Da ka canjawa aka yi daga boka ya kuma malami, saboda ba shi da majalisan karantarwa, ba gurin da yake wa'azuzzuka. Kuma kun san wannan, kuma shaidu ne. Ta yaya kuma rashin lafiya zai kama ki ce bari ki je gurin malam, ko ba malam ne da kike zuwa ke karatu Asabar da Ladi?
Wani lokaci ko haya Islami da sauransu ba. Kun ga kenan abun kuma a fili yake. Allah ya gane da mu. A Dakta, abuwan za mu sake roƙar lokacin ka dan ka dawo ka rufe mana da taliki a taƙaice insha Allah. Mun gode da lokuta da kuka ba mu, duk da lokutan kuma mun san masu tsada ne kuma na al'umma ne wanda ba a da. Na'am, Dakta.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Muna addu'a Allah ya saka wa malamin Dr. Muhammad Sabi Abu Zaid. Allah ya saka masa da alkhairi da wannan kalmomin da ya isar mana. Kusan abun ya haɗa ɓangarori guda biyu wanda kusan kowanne zama ne mai zaman kansa gaskiya. Musamman rayuwar barzakh da abubuwan da suka danganci lahira da kuma siffar mumina ta gari. Amma dai gaskiya abin da ya ɗan buƙaci in zai yiwu a yi shi, ni ma zan nanata shi. Shine idan wannan haɗuwar zai yiwu, aƙalla dai a ce a dinga yin ta sau ɗaya a kowane wata. Abin da ya sa za a yi haka shine ababen da ya kamata a ce mun tunatar da junanmu a kansu suna da yawa. Ba zai yiwu a ce kawai sai bayan an ɗau dogon lokaci kuma a zo a haɗu a ce za a iya game su ba. A cikin tattaunawar da malam yake, abin da ya ta faɗowa raina shine in har zai yiwu a kuma yin wannan haɗuwar a farkon wani wata na hijira, san samu ya zama dai a ƙarshen sati irin wannan lokacin, saboda galibi babu abubuwa sosai. Sani ba ko an gaban zai zama an koma hutu, amma dai kuma ya aka samu in ya zama ƙarshen satin zai ɗan fi wa mutane sauƙi. Sa'annan in zan yi iktirahin maudu'i kamar topic da ya kamata a ce an tattauna a kai, shine a tattauna akan jinya da neman magani a mahanga ta musulunci, wanda insha Allah duk abin da ya kamata a ce an tattauna a kansa za a tattauna a kai, kamar yadda malam ya fara yin batu a kai. So da ana gaskiya istiglalin jahilcin mu da kuma rashin wayewar mu, sai komai ma ya zo ya zama magani. Bal masu ba da magani yanzu kusan mutum baya bukatan sai ya wahal da kansa. A yanzu haka yana zaune a gidan biki, idan ya ce yana jin wata matsala kaza, ba ma wai wata likita a gurin ta bashi magani ta gaya mai magani ba, akwai wadda ma akwai a jakarta kawai da kowa za ta yi ce yi amfani da wannan, an gama. Kuma cikin ikon Allah sai ka ga in an yi dace shi kenan an gama an wuce wurin. So mutane yanzu ta kai ta kawo, kamar yadda wani malami yake cewa alkullu fi hadha zamani mudarrisun wal kullu fiha sha'irun wa adibu. A wannan zamanin da muke rayuwa yanzu, duk wanda ka taba malami ne, aran ma ne. In aina batu akan abin addini, shi da kansa zai ce a wannan abin ya halasta, wannan ya ce a bai halasta. A tsakani mutum ya san shi daƙiƙi ne, jahili, amma da an kawo matsalar addini, saboda ita ce ba ta da gata, kowa zai tsoma baki ya ce kaza, a wannan haka za a yi, haka za a yi. Haka yake cewa wal kullu in shi'ta al bina'a muhandisun wal kullu in shi'ta ad-dawa'a tabibu. A cikin al'ummar nan duk wanda ka zo za ka yi gini, baka tarar zai ce ma ai nan gurin haka ya kamata ai kaza, nan ai kaza. Kowa dai injiniya. Mun gagara mu gane cewa kowa akwai ɓangaren sa. To kowa zai ce nan da haka za ka yi kaza. Sannan in wata larura za ta same ka, wal kullu in shi'ta dawa a tabibu, in dai zaka buƙaci magani zai ce sha wannan abu, wannan an jarraba, sha kaza. Wani ma ba a jarraba abun ba, amma mutum kawai zai kakalo sannan ya zo ya ba wa mutane. So ina ga dai akwai buƙatar gaskiya a matsayinmu na masu yin addini mai saiti, mu tsaya mu ga a mahanga ta addinin nan ya ya kamata in mutum yana da jinya ya yi, sa'an nan wannan hanyoyi ya kamata a ce an bi wajen samun waraka daga wannan jinyar. Insha Allah in kun duba kun ga munasabar haka ko yiwuwar wannan haɗuwar, zan ƙara roƙa mana malam insha Allah. In Allah ya sa ana rayi, Allah ya ɗan ƙara ara mana rayuwa zuwa lokacin, sai a ga yadda za a yi a tattauna akan wannan maudu'i. Wannan ni ma talab ne na ƙara nanatawa kamar yadda malam ya buƙaci, in hakan ya yiwu a ce an yi shi. Sa'an nan ina ga babu abin da dai za mu ce sai dai mu yi addu'a a ƙarshe.
Allah subhanahu wataala ya saka wa masu wannan tunanin da alkhairi na ƙoƙarin isar da alkhairi ga 'yan uwansu, waɗanda la'alla dai na san ba duka nan ake zuwa karatun da ake ba a wurin, amma ko haɗuwar wata-watan nan in aka ce ta yiwu ba ƙaramin alkhairi insha Allah za a isar ba. Sannan da kuma waye kai da ya dama da abubuwa da ake ciki na jahilci, insha Allah za a iya samun waraka a wannan ɓangaren. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya ba mu ikon yin aiki da abin da aka karantar da mu, sa'an nan kuma ya ba mu ikon isar da abin ga waɗanda hasken bai je musu ba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.